Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum. Akwai ɗan tambihi da nake so in yi a gurguje game da abin da yake faruwa game da siyasar ƙasar nan da kuma lura da wasu abubuwa da ya kamata mu ɗan riƙa faɗakar da mutane, wanda za ku ga manyan malamanmu suna yawan magana a kai. Akwai jawabi da na taɓa ganin Dr. Shi Abdullah Gadon Ƙaya ya yi game da matasa masu addini da sanin ya kamata su shiga siyasa domin ganin sun kawo sauyin da ya dace a siyasan Najeriya. So akwai interview da aka yi da wayanda suka tsaya takarar jihar Kano, wanda wani abu ya ja min hankali. Wani abu ya ja min hankali, ya ga ya dace a ce na ɗan yi tambihi, na ɗan yi nasiha, kuma na ɗan ja hankalin mutane, domin na ga alhamdulillah masu hankalin cikinmu sun fara ƙorafi a cikin media game da faruwar haka. Shine idan ba ku manta ba, na ga sati da ya wuce ko kwana ɗan 3 zuwa 4 da ya wuce, akwai tattaunawa da BBC Hausa ta yi da 'yan takarkarin jihar Kano. 'Yan takarkarin jihar Kano, wato tun daga kan Gawuna da kuma Abba Gida Gida da kuma waye ake ce mashi Sharaɗa, Sha'aban Sharaɗa ke, da kuma Abacha, wane ne, waye Abacha, wato sunan dai wasu ban rarrake ba, amma dai a taƙaice wayannan suna daga cikin mutanen da aka gayyato daga jam'iyyoyi mabambanta wanda suka tsaya takarar jam'iyyar takarar gwamna a jihar Kano. So abin da ya ɗan sosa min rai, ban dai san me ke tafiya ƙarƙashin ƙasa ba, amma bisa abin da ya bayyana to za mu ga cewa akwai nau'i na ganin ƙyamatar ma'abota addini a harkar siyasa, wanda kuma shine mafitanmu. Akwai abin da zan mana ishara gare shi, amma ina ga a cikin jawabi na za ku ji shi. Akwai shi wato wanda yake cikin jam'iyyar, ina ga ADC ne in ban manta ba, shine Malam Ibrahim Khalil. Malam Ibrahim Khalil ya fito jam'iyya, ya fito takara shi ma a wato ainihin gwamnan jihar Kano, takarar gwamnan jihar Kano. Amma abin mamaki, da BBC Hausa ta gayyato sauran 'yan takarkari domin jin ra'ayinsu game da me suke fata su yi ma jihar Kano domin ganin idan sun samu mulki a ji daɗi. Amma abin mamaki sai ba a ban ga Malam Ibrahim Khalil cikin wayan da aka gayyata ba. To abin tambaya da Allah jama'a, shin matsalar nan daga BBC Hausa ne ko kuwa daga su ɓangaren su Malam Ibrahim Khalil ne? Ko kuwa in har daga BBC Hausa kenan, wannan matsalar in daga BBC Hausa ne, to akwai kuskure a cikin ta, domin kuwa yana nuna cewa an rena su malamai. Bai kamata a ga malamai sun shigo wato ainihin a harkar siyasa ba, kuma har ga Allah shigan malamai ma'abota tsoron Allah su ne za su iya kwatanta abin da al'umma ke buƙata ta wato ainihin adalci da kuma jin daɗi da kuma walwala ta al'umma, domin kuwa su suka fi kowa sanin al'umma, su suka fi kowa sanin me al'umma suke buƙata, su suka fi kowa wato ainihin lizimtan al'umma, domin kuwa suna haɗuwa da al'umma a kodayaushe. A suna, idan an musu haihuwa za su buƙaci malamai, idan an yi mutuwa za su buƙaci malamai a siyasa, idan mas'ala ya faru ta aure su za su gyara, wajen ɗaura aure su ke ɗaurawa, da abubuwa dai makamantan wannan. To idan har ƙyamatan malamai ne yasa ba a gayyaci Malam Ibrahim Khalil wannan taro ba, gaskiya muna Allah wadai, kuma bai dace ba a ce an samar da irin wannan rashin adalci a wato ainihin a irin wannan tsari na dimokuraɗiyya. Domin kuwa idan muka yi sakaci mu ɗin, har gobe rashin wayewar mu shi ke damun mutanen arewa. Har gobe ba mu waye game da kai hatta rayuwa ba ma, har gobe mu waye game da siyasa ba ma, hatta siyasar wallahi ba mu waye game da ita ba, saboda kullum mu gidadanci da kuma nisanta mutanen kirki muke da siyasa, shi yasa kullum muke shiga cikin matsala. Ba farar da za a samu gyara sai ran da muka buƙaci a ce mutanen kirki sun kusance mu, mutanen kirki su ne a gaba-gaba wajen siyasan mu da shugabancin mu. In dai gyara ake so a samu, to sai an samu mutanen kirki. Amma ba yadda za a yi kullum muna nesanta mutanen kirki da siyasa kuma mu riƙa ganin daidai. Ba yadda za a yi ka shuka gero shinkafa ya fito, ba yadda za a yi haka. Duk mutumin da ka goyi bayansa ka san cewa bai da alaƙa da nagarta, Kuɗinsa ne ya sa ka goyi bayansa ko wani abu makamancin wannan. To alama ne da yake na cewa kar ka taɓa tsammanin aka samu wani abin alheri. Shi yasa gashi na rashin imani kala kala muna gani a harkar shugabanci a yau. Ba dan kowa ba, saboda samuwar irin waɗannan mutane game da abin da ya shafi shugabanci ba su cancanta ba. Kuma idan muka duba, tuni su Kiristoci ma abota addinin Kiristanci sun yi nisa game da abin da ya shafi shugabanni, galibi malaman su suna. Yau idan aka ce ta hanyar demokuraɗiyya za a kafa daula, a ce Kiristanci za ta kafa daula a Najeriya, Musulunci za su kafa daula a Najeriya. In dai ta hanyar demokuraɗiyya ne, wallahi sai Kiristoci sun riga mu kafa daular Kiristanci a Najeriya. Saboda me? Su sun riga sun samu. Yanzu na tambaye ka, fastoci nawa ne suke da madafin iko a Najeriya? Hatta a gwamnas, kujeran gwamna, fastoci nawa muke da shi? Yanzu ka duba high kujera wanda yake mataimakin shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa fasto ne. Amma ka duba mu, iya abin da aka yi gudu, iya gudun mu, mutum ɗaya ne ya sami minista malamin addini. Ka duba irin hasada da muke masa, ku duba irin kutun gwila da cin mutunci da cin zarafi. To ba yadda za a yi mu nesantar da mutanen kirki cikin sha'anin shugabanci kuma ga daidai. Yasa sakamakon abin da mu muke shukawa da muke ganin su. Saboda haka ya kamata a ce irin wannan rashin gayyatan, ko da kuwa an san ba zai kai labari ba, amma akwai buƙatan a BBC Hausa da ta gayyato Malam Ibrahim Khalil, an ji ta bakinsa meye ake tsammani. Dan shi mulki na Allah ne. Allah da kansa ya ce: "Kullu Allahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir." Allah shi ke ba da mulki, shi ke ƙwace mulki. Ko me yiwa kana ma iya tunanin cewa wani shi zai ci, kuma sai Allah ya canza cikin sakan ya ba ma wani. Nawa aka yi wanda ga wani ya ba hau kujeran, cikin sakanni an ji masa juyin mulki, an karɓa, kuma har abada ba za ta koma hannunsa ba. So wannan shine abin da ya dan dame ni, ya ce ya kamata in ɗan yi tambihi kuma in ja hankali kan cewa ba a yi adalci ba, ban ko kuma wala Allah ko shi an gayyace shi bai je ba, ko kuma wala Allah ya sauka ya janye ba zai takarar ba. In dai har yana kan takarar kuma aka ki gayyatarsa, za mu iya cewa in dai BBC Hausa ne bata gayyace shi ba, to bata yi adalci ba, bata yi adalci ba. Wannan yana daga cikin abin da muke buƙata jama'a su wato ainihin gane, cikin abin da muke so su wato ainihin gane game da shugabancin Najeriya. Ina ga wannan shine jawabi na, ba wani dogon lokaci nake so in ja ba, amma wannan ita ce ka'idar da nake so mu dora akai kuma mu ja hankalin mutane akan kai cewa lalle lalle in muna son gyara, mu buƙaci mutanen kirki su kusanci shugabanci, domin kuwa duk yadda mutumin kirki kake tunanin zai gyara, in bai da fawa, Annabi da kansa ya faɗa, ya ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman." Annabi ya ce wanda ya ga munkari, ya ga abu mara kyau, ya canza shi da hannunsa, ya kuma canza shi da wato ainihin me da bakinsa. Wanda ake nufi da canza da hannu shine aka ce hukuma. To kaga duk lokacin da aka samu mutanen kirki sun zama hukuma, to za a samu gyara da kuma samun mafita insha Allah, da ɗorewan jin daɗin al'umma da zaman lafiyar su baki. Amma duk lokacin da ya zama fasikai ne akan shugabanci, azzalumai ne, barayi ne, miyagun mutane ne, to ba yadda za a yi fatan samun wani wato ainihin jin daɗi. Kuna ji kuna gani ga azzalumai akan ku, ga fasikai, kuna mutanen kirki, amma fasikai su ne mutanen da suka mamaye wato ainihin shugabanci, to za ku ga ba daidai ba.